Abuna shi ta wallafa. Kuma idan masu haro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji alhamdulillahi asirin da ke wahalar da Amin ya karye, don kuwa gashi nan har ya so mu fushi da Laila. Ita ma Lailan muka ji zama ta yi turus, ta rasa kuma yadda za ta yi da tarin tunanin da yake cikin kwanyar kanta. Tabbas ta yi wa kanta Allah ya saka da Amin ya ɗau matakin rabuwa da ita. Muka ce Amin kuwa zagaye kawai yake a farfajiyar gidan, can wayarsa ta shiga ƙara, kamar ba zai ɗaga ba sai dai ya ɗaga don ganin Fadila ce ƙanwarsa. "Yaya Amin, ina wuni?" ta faɗa cikin karaɗi. Amin a sanye ya ce, "Lafiya." Fadila ta sake ƙanƙame wayar tana sake waige-waige, ba ta son wani ya ji. "Yaya Amin, albishirinka." Ya ce, "Wai Fadila, ni abokin wasanki ne? Idan za ki faɗa ki faɗa." Muka ce kamar ta ki faɗa, ganin ya balbale ta da faɗa, a zuciyarta ta ce mai hali baya fasa halinsa. "Yaya Amin, muna hospital, amma don Allah kada ka ce ni na faɗa maka Hafsa ta haifi 'yan biyu." To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ai wani ihu ya saka yana faɗin, "Fadila, da gaske? Kin san ni fa ba abokin wasanki ba ne." "Wallahi ya Amin, da gaske nake, baka ga 'ya'yan ba kamar kayi kaki." Ɗip ya kashe wayar ya shige motar sai fisga, zuciyarsa fes, wani farin ciki ya mamaye shi, tabbas ji yake duk duniya babu ya shi a farin ciki. Gudu yake sosai akan titi, don haka ya isa asibitin a gajeren lokaci. Bai sha wahalar gane wajen ba don ya hangu ƙannensa. Da azama suka tare shi suna faɗin, "Ɗan uwa, muna taya ka murna da farin ciki." Nan da nan Amin ya shiga kyautar kuɗi ga ma'aikatan asibitin. San bakinsa ya ƙi rufuwa, faɗi yake, "Ina Hafsat ɗin?" Fadila ce ta sanin masa ba a fito da ita ba, yanzu dai za a fito da ita. A gefe ya ja shiga turawa abokansa saƙo cewar an masa haihuwa. Kankace kwabo abokansa da matansu sun cika asibitin dankam. Kowa ka gani bakinsa ya ƙi rufuwa yana yi wa Amin munna samun tagwaye. Sai can aka fito da ita a gadon marasa lafiya. Momi ce take tura ta da wasu nurses. Wani kallo Momi ta yi wa Amin tana tunanin waye ya faɗa masa, don ta san ta yi wa 'ya'yanta kashedi. Mamaki ya sake kama ta ganin yadda gurin ya cika damƙan da jama'ar Amin. Wannan fa shi ne kwakwazo har ya faɗa. Shi dai Amin da sauri ya je aka fara tura gadon da shi, abokanansa na yi masa tsiya. Momi kuwa ja gefe ta yi don ta ga rashin kunya ta Amin ta kai inda ta kai. Za ta yi maganinsa. Amma Amin sake tunzura ta yi don ku ya ce, "Momi, wai ina babies ɗin?" Wani kallo ta wurga masa ta yi kwafa. Sai da Daddy ya zo sannan aka fito da babies ɗin. Masha Allah shine abin da kowa ke cewa ganin zankaɗa zankaɗan babies ɗin kamar ba tagwaye ba. Daddy kansa harara Amin yake, gashi har 2n dare an yi an ya tafi, ya ce shi wallahi kwana zai. Korasa Momi ta yi, amma sai ya lafe a falon ɗakin asibitin. Mintuna kaɗan ya tashi ya leƙa su. Al'amarin Amin ya zama sai ido, don haka Momi ta ƙyale shi sai asuba ya tafi gidansa, zuciyarsa tana neman ƙarin bayani. To kenan daman tun da ya saki Hafsat tana gidansu bata tafi Kano ba? Tabbas yana alfahari da iyayensa. Garau Hafsat ta tashi, ba inda yake mata ciwo, ta yi wanka ta ci kwalliyarta kamar ba ita ce ta haihu ba, sai zabga kamshi take. Yaran ma an musu kwalliya cikin fararen overall, sai zabga kamshin turaren babies suke. Karfe 7 na safe Amin ya sake komawa asibitin. Ya yi kwalliya sosai tamkar ango, zuciyarsa fes yake jinta. Momi tana ɗan gyangyaɗi, babies a gefenta. Amin ya sallama ya shiga. Hafsat ɗauki kanta ta yi daga kallonsa duk da faɗuwar gaban da ta same ta jin muryarsa. Murmushi ɗauke a fuskarsa ya ƙarasa gurin gadon da take, ya dunkule hannunsa yana kai mata jinjina. "Saraki da girman kujerarki." Kautar da kai ta sake. Ya murmushi yana mata wani kallo ƙasa-ƙasa. "Haba Hafsatu na, babu gaisuwa?" Dariya ya bata ganin yadda ya salon maganar.
Sai ya riƙo hannunta yana mata magana ƙasa-ƙasa, Hafsatuna, na fa gode ƙwarai da haifan mun zan kaɗa zan kaɗan ‘ya'ya da ke kai, Ubangiji ya kawo mana gomansu. Da sauri ta zare ido tana murmushi. Sam Hafsat bata kullace shi a ranta ba, sanin cewa ba laifinsa ba ne. Kukan jaririn ne ya farkar da Momi. Baki ta saki tana kallon su, gani yadda suke hira har da tuntsira dariya. Wato su babu ruwansu, sha'anin suke ko? Sai yau ta gazgata da ake cewa duk wanda ya shiga tsakanin mata da miji shi zai sha kunya. Gashi nan kuwa ta ga zahiri suna neman bata kunyar. Amin da sauri ya miƙe ya zo gabanta yana faɗin, momin mu, ashe kin tashi, to barka da safiya. Ita dariya ma ya bata ganin yadda yake rawar kafa. Tabbas Amin ya zama mara kunya. A fitsarau, har an dawo kenan? Wai ko kunya kai baka ji ne? Momi, ai ba zan iya zama ba ne ba a kusa da 'ya'yana ba. Idan an sallame su, dan Allah momi, a kai su gidan babansu. Ashe suna da uba kenan? Kai da kace baka son su, a nema musu uba? Amin sun koyar da kansa yayi yana hawaye sosai, yake jin zafin abin da Lele ta saka shi ya aikata. Tabbas ba zai yafe mata ba. Tausayinsu gaba ɗaya ya kama su. Wallahi momi, na yi kuskuren furuci na kuma yi nadama. Don Allah momi, ki taya ni bawa Hafsat haƙuri. Tabbas na tsani Lela. Tabbas a yanzu nake sake gasgata magana ku da kuke cewa Lela ba mata ƙware ba ce, don kuwa a jiya ma na kama ta suna sheƙi a yesu. Me kace? Momi ta faɗa tana zare ido. Hafsa kuwa ba ta yi mamaki ba don tuni ta san da maganar. Wallahi momi, abin da na kama suna yi kenan. To shine kai kuma ka ɗau wani hukuncin? Ai sai na sake ta saki uku tun ajiyar na rubuta takardar. To ban kai gabata ba Fadila ta sanar da ni haihuwan nan, amma yanzu ina komawa gida zan bata. Momi hamdala ta yi tana sake al'ajabin, ta yi fatan Allah ya kyauta. Zuciyarta ta yi wase yau, don ko ba komai yau sun yadda ƙwallon mangwaro. ‘Yan gidan su Abba Isiyaku da ƙannan Amun da suka zo ne yasa ake ta mayar da maganar, masu addu'a na yi, masu Allah wadai na yi. To bayan likita ya zo ya duba ta, nan ya bata sallama. Nan Abba Isiyaku ya bawa Momi haƙuri, ya ce a wuce da ita gidan Amin. To sai a sannan zuciyar Amin ta sake gaurayewa da farin ciki. To, Laila tun da Amin ya fita ta kasa zaune ko tsaye, gaba ɗaya hankalinta ya tashi don bata san hukuncin da Amin zai yanke mata ba, don haka da sauri ta kira Zi a waya ta sanan mata kwaɓar ta fa ta yi ruwa. Zi da rabka salati haɗe da faɗin, ya aka yi ke ko kika bari hakan ta kasance? Ke dai bari Zi, wallahi na rasa yadda zan yi, ba na so Amin yanke hukuncin rabuwanmu, ban san ya zan yi ba idan ta kasance. Please Zi, ina neman taimakonki. Zi Ashana ta ce mata, to ki jira ni, zan zo na bashi haƙuri yanzu. Ai tana kashewa ta ji ƙaran motoci, da sauri ta leƙa ta window don a tsorace take sosai. Gabanta ne ya faɗi ganin su Momi har da Hafsat, ga Fadila rungume da bebi, Anisa ma tana ɗauke da ɗaya. Sashen Amin ta ga sun nufa don sashen Hafsat ba a gyare ki ba. Jikinta babu laka ta faɗa a kan gado ta riƙe kanta. Na shiga uku. Shi ne kawai furucin da yake fitowa daga bakinta. Ƙarar takon takalmi ta ji. Ta tabbata Amin ne saboda ƙamshin turarensa da ta ji. Don haka gabanta ya ci gaba da dukan tara-tara. Yana tura ƙofar ɗakin ta miƙe a razane. Shi kuwa Amin kallon tsana ya je feta da shi, tabbas duk duniya babu abin da ya tsana sama da ita. Ke ki je falo na, ina son magana da ki. A razane ta dube shi. Haba Amin, wani irin tozarci za ka yi min don na ga mutanen da suke shiga sashen naka, ba dai kana so ka ce min tonan asiri ka shirye min ba. Shin za ki je ko ba za ki je ba? Ba wannan ba ne a gabana. Da ina da niyyar ɗaukar mataki da tuni labarin ya sha bamban. Wannan tsakaninki da Ubangijinki ne, yanzu kuwa so nake ki je ki gaida su Momi.
To sai yanzu ta saki ajiyar zuciya ta bi shi da wani salon murmushi, don a tunaninta har a lokacin ita ce take da fada a zuciyar Amin, tun daga shi duk da laifin da ya mata bai daina son ta ba. A lalle bokanta yana aiki a nata hasashen fa kenan. Ki sauri, Amin ya faɗa yana jifarta da murmushin mugunta, ko kaɗan a lokacin baya son ganinta. To, zuciyar Lela fes ta shiga falon tana sakar wani mayaudarin murmushi. Cikin isa da ƙasaita take bin mutanen ɗakin da kallo. Momi kawai ta gaisar, ita ma ɗin ba wata cikakkiyar gaisuwa ta yi mata ba, kamar dai yadda ya dace a gaisar da duk wata uwar mijin da ake ganin darajarta da ƙimata a matsayinta na uwar miji. Momi ta taɓi baki haɗe da amsawa. Fadila cikin isa ita ma ta je ta ce, Lela, ga 'ya'yanmu fa na wurin yaya Amin. Lela bata gushe da mamakin jin sunanta gatsal a bakin Fadila ba, ta kuma sake jin wata abaza ta wai 'ya'yan Amin. Duk mutanen gurin sun hango tsabar bakin ciki a fuskar Lela. Ya ce, Momi, ku zama shaidata, ni Amin na yanke igiyar aure na uku da ke kan Lela. A razane Lela ta miƙe tana zare idonta, tana son ta tabbatar mafarki take ko kuwa da gaske ne Amin ya yi mata saki uku. A sukwane ta cikume shi tana zabga ashar, Amin, ka sake ni da gaske? To wallahi baka isa ba don kaza kazanka. Ta kunduma masa ashar. Da sauri ya ɗauke ta da wani gigitaccen mari. Gana haka yasa Lela ta yi kan Hafsat. Ai bata kai ga ƙarasawa ba Amin ya cafke ta ya shiga dukanta. Matan Abba Isiyaku ne suka yi yunƙurin hanawa, amma Momi da ƙannan Amin ko gezo ba su yi ba. Da ƙyar aka samu ya daina dukanta, ita kuwa zaginsa take ta uwa da uba babu ƙaƙƙautawa. Amin ko ya ce ba zai ƙyale ta ba, wallahi sai ta bar masa gidansa. Ziya Shana ce ta zo ta tafi da ita gidanta kafin gobe ta tafi gurin iyayenta. Amin kuwa sai sannan ya samu sa'ida, ji yake yi ya fresh, don ko ba komai ya rabu da ƙaya ya huta. Yara suka ci sunan kakannin iyayensu, don haka aka sanya musu Munif da Hanif. Kowa ranar a cikin farin ciki yake. Amin ya yi bajinta ya kuma kashe kuɗi sosai kamar baya so. Taron suna ya watse, an tashi lafiya. Kashe gari ne gidan su Lela suka kwashe kayansu, gida ya rage daga Hafsat sai Amin da tagwayensu sai Larai mai zaman daɓaro. Lela ce ta dubi mahaifiyarta cikin shekar kuka, yanzu mami ba yadda za a yi a dawo da soyayya ta a zuciyar Amin. Ta ce, wai Lela, me yasa kin faye gajan haƙuri ne? Kina ji boka ya ce da ƙafarsa zai dawo gare ki, kuma aikin nan kamar yankan wuƙa yake, tunda ni ma ai ya min irin aikin na gani, shi yasa nake juya babanku yadda na ga dama. Lela ta ɗago tana dubanta. Lela ta amince da shawarar mominta har cikin ranta, don haka ta shiga munna san ba tsoron Allah a tare da su, ballantana su tuna da ranar nadama. To tsawon wata 3 sam Lela da mahaifiyarta ba su sadu da ba, bin bokaye suke iri-iri, muradinsu kawai su ga bayan Hafsat baiwar Allah, ba irin abin da ba su aikata ba na daga saɓon Ubangiji. Ana haka a wata rana Lela ta tashi da wani matsanancin ciwo. Lela ihu kawai take kamar za a zare mata rai. To ihun da take ne ya sa mahaifiyarta saurin miƙewa don ta je ta ga me ya same ta. Sai dai abin ikon Allah, tana fitowa santsin tiles ya kwashe ta ta zame a kafar bene. Gangarowa ta yi ta matattakala gaba ɗaya ji kake deep. Ai sai ta suma. Ga Lela ɗaki tana fama da kanta. Alhaji ne ya fito yana ganin halin da Hajiyar take ciki, gaggawa kiran masu aiki aka fita da ita don kai ta asibiti. Sai dai kafin ya kai ga fita sai ga mai aiki ta rugo take shaida masa Lela fana ɗaki a kwance, ita ma ba lafiya. Ita ma ya ce a ɗauko ta, sai dai ana fitowa da ita kowa ya shiga toshe hanci saboda warin da take, musamman da aka shiga da ita mota, ai gaba ɗaya mota ta ɗumame da wari, kai ka ce mushen doki ne ya mutu. Hankalin alhajin fa ya tashi da wannan sabon al'amarin da ya same shi. Likitoci sun rufu a kansu, An dai nasarar samun kan Hajiya yayin da aka gano ta kamu da matsalar shanyewar ɓarin jiki mai matuƙar muni kuwa, don idanunta ma gaba ɗaya sun makance, gaggan jikinta ɓari ɗaya ta mace murus. Lela kuwa irin ciwon ta a zahiri yakan warke, amma fa ba sosai ba. Ana iya maganinsa, amma gaskiya ba a faye warkewa sumul ba. Alhaji Salati ya saki bayan ya gama jin bayanin likitan. San bai wani damu ba, don tabbas tsuntsun da ya ja ruwa. Bayan sati ɗaya ya saka aka nemo masa macen kirki ya aure Abbasa, suka shiga cin amarcinsu. Lela kuwa da mahaifiyarta bayan an sallame su ya ce sam ba za su zauna a cikin gidan ba. Sai ya tura su ɓangaren baƙi. Tabbas suna cin azaba, ko masu aiki sai sau ɗaya suke iya shiga gurin, shi ma suna yi suna kyararsu da hantararsu. Hajiya da Lela ba bakin magana sai dai kallo da ido. To Zi Ashana ta ji labari ta zo duba su, sai dai a hanyarta ta komawa gida ita ma ta gamu da haɗari, ƙafata ta hagu ta na ƙasa, hannunta na dama ma haka. Shi ne ta zama masaka, sai dai mu ce Allah ya kyauta, dama haka lamarin Ubangiji yake. Ka shekara 100 kana saba masa, rana ɗaya cikin matsitsin lokaci zai nuna maka kuskurenka. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu amu. To, Hafsat na kwance saman gado da ɗan cikinta a gaba, tagwayenta Hanif da Munif da ƙanwarsu Amra suka shigo da ihunsu daga makaranta, abbansu ya ɗauko su. Hafsat da ƙyar ta miƙe ta zauna don ta san ba ma za su batta ta yi baccin ba saboda ‘'yan ƙiriniya ne. Hanif ne kawai miskili. Ta dube su, kun dawo? Sai gaba ɗaya suka zube suna gaishe ta kamar yadda ta ba su tarbiyya. Mami, an mana hutu. Abba ya ce a Ingila za mu yi hutu, daga can mu wuce Saudi ki haihu. Mami, tagwaye za ki haifa? Sai ko Hafsat ta zabga mata harara. Amra, wai ba na hana ki surutu ba ne? I'm sorry mom, na daina. Ta faɗa tana ficewa daga ɗakin. Abbanta da ya ji ƙarshen zance ya ce, dawo kin jima baby, mom ɗinki ko taƙi ko taso ‘yan biyu za ta haifa mu. Wasu suna kike so a saka musu? Amira da tsalle ta ce, Hanifa da Munifa. To duk ku ɗaga hannunku sama mu yi addu'a. Gaba ɗaya suka ɗaga. Ya Ubangiji, na roƙe ka ka ƙara danƙon soyayya tsakanina da iyalina, ka sa masu tsoronka ne, ka ba su ikon yin biyayya a gare ka, ka samo min su ta haifi ‘yan biyu. Amin baba, suka faɗa ga baki ɗayansu. To masu da haka muka sauke.